Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ta'ala ya saka wa malam da alheri kan wannan daura da aka gabatar, wanda hakikanin gaskiya malam ya ce juhudu muqillin ne, amma mun san me muka fa'idantu da shi. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya a cikin mizanin hasanat, li yanfa'ahu fil yawmi allazi la yanfa'u fihi malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Irin wannan ziyara ta yan uwantaka, lalle abin da aka zo za a iya cewa shine sabka da ake magana za a yi gobe Allah ya kai mu, amma kuma sai zamanto kahin a sabka mu mun sabki. Yawwa, kenan kaga suka ce ko yanzu kasuwa ta watse ko? Yawwa, to mu riba biyu za mu ci, za mu ci wannan, za mu ci wacce in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya saka malam da alheri. Allah ta'ala muke fatan yawaita mana irin su. Allah ta'ala ya kara wa rayuwa albarka, ya sa a gama lafiya. Yan uwa masu daraja, akwai magana guda ɗaya da zan rufe da ita game da wannan kawai da muka karanta. Fahimtar nasi daban, kuma ɗora shi wurin aiki shi ma daban. Yanzu malam ya mana bayani akan wannan ka'ida, sanan na ce a wurin malamai, sanan na ce a wurin waɗanda suka karance ta, amma a wurin awam ba sananna ba ce. Ko matsalar za ta biyo baya wani lokaci in ka zo ka ce za ka yi aiki da wata ka'idar, kamar yadda masu hikima suke cewa yanka kura ba a mai bismillah. Ina fata an fahimta. Yanzu wannan baiti, wa man yu'addi an akhihi wajiba lahu ruju'u innawa yutaliba, duk wanda ya sauke wani haƙƙi a madadin wani dan uwan shi, in yayi niyya ne yana dama yayi wannan. To a nan mutum ya yi taka tsantsan, kaka ce malam ya gaya mana a daura, shi yasa da na ba da zai ce ma ni na saka. Amma in kaga ya shiga irin wannan kuncin, in kana so ka huta, sai ka samu dangin shi ko wasu mutum daga ciki waɗanda suna da dama su yi magana a madadin shi. Wani bashi ake bin shi, gashi an rihe shi, amma ni zan biya, ko kuma ku tsaya mini lamani akan cewa a hankali zai biya ni. Kun yarda, mun yarda. Idan dangin suka yarda, su za su je su same shi a yi wannan magana. Amma in ka biya, sai ce mun yi da kai. A shari'ance, inda shari'a musulunci ake, alkali kai tsaye zai sa shi, domin wannan ka'ida ce sananna. Amma a wurin mutane ɗaiɗaiku waɗanda ba santa ba, to ana iya samun matsala. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Shi yasa wani lokaci za ka iya fahimtar abu daban, sannan kuma lokaci aiki da shi ya gagara. Amma tsakankanin ku ɗalibai ko malamai ko na makamanci haka yana iya yiwuwa. Amma wani lokaci fa in ka shigo da shi cikin awam, to za a iya. Yanzu nawa nan baiti nawa malai ya karanta muna, mu ɗaliban ilimin, baitin aka zo ba zai fasu ba, sai dai faskara shi za ka yi. Wannan shi da gaskiyar magana. Tunda in ka ɗauki zahirin ma'ana shi ka fassara shi, ba abin da zai baka na ma'ana. To wannan in ɗalibin ilimi kenan. To ina ga wanda yake kuma malami, me yake suna, ami, gama gari, yawa, afwan, gama gari kenan. Wannan abubuwan suna da kyau kamar yadda malam ya faɗa. Malam Yahuza yana ga tare da shi da Malam Muhammad Lamin da wasu daga ciki suka kawo wannan shawara, mun ɗauke ta, mun ji daɗin ta. Amma anya ba bashi na ba ne ba ku so ku biya? Saboda na sa sharaɗi duk wanda ya karanci wannan littafin sai ya kawo mana shi a hardace. Yanzu an amshi wasu harda a ciki, wasu ba su ba da ba. Kenan da gobe ne za a amshi harda, sai kuka sa aka kare littafi. Yanzu gobe na zan ganku. Wannan shine gaskiyar magana. Da haka za a rubuta sunayen waɗanda suka zo nan, mu ware wata rana da za mu rinka kiran su, ƙarshen ta ma a juma'a mu ce ana bin wani baiti kaza. Da haka dai mu yi ƙoƙari mu haddace, yana da amfani sosai, domin abin da mutum ya haddace yana tare da shi ko da wani lokaci. Shi yasa ilimi aka mai kirari da cewa khafiful hamli yujadu haisu kunta. Duk inda kake, in dai akwai ilimin, to akwai shi. Yanzu malam da ya zo nan, ba mamaki wannan nusak ɗin daga baya ne ma ya zo da su. Nuska da aka ɗauka aka bashi wannan, ba mamaki ba shi ya zo da ita ba, amma in ka bashi a ko ina kuma zai kora ma ita. Yanzu nan da za mu ƙwace nuska kowa daga cikin ku, mu ce babu ko ta ɓace, duk ran da aka zo ana buƙatar shi aka ɗauko aka ba ka san an karantar da kai shi, baka da buƙatar wannan. Da haka mu yi ƙoƙarin mu haddace, amfanin mu ne kafin ma ya zamanto amfani ga al'umma gabaki ɗaya. Malam, Allah ƙara wa rayuwa albarka, Allah ji kan iyaye, Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode sosai, muna fatan kamar yadda muka haɗu muka yi wannan daura, wata rana muna fatan Allah ta'ala ya sake haɗa mu da malam a nan garin, kuma a zo a yi wasu littattafan gabaki ɗaya, ya zamanto an ƙara samun fa'ida. Sarahatan istafadna, muna fatan Allah ta'ala ya sanya a cikin mizanin ayyuka, Allah ta'ala ya saka da alheri. Kenan bayan sallah, ina ga yanzu za kira sallah ko? Bayan an yi sallah in ya so sai ya tashi. Kenan a taƙaice daura dai daga yau ta ƙare. Da mun so sai zamanto gobe da yamma ke da kwai, amma karatu babu da yau da yamma saboda an ƙare daura, amma tsakanin magariba da isha'i akwai. Sannan gobe kuma tsakanin magariba da isha'i shi ma akwai. Sannan tare da su malam akwai bakin malamai za su zo, su Sheikh Mahmud Usman, wanda su kuma za su haɗu da malam gobe, za a yi karatu a nan shi ma tsakanin magariba da isha'i. Amma na yau tawaga da take tare da malam gawa nan malamai ne su ma, Kuna ganin su, duk wanda ya zo sai buɗe littafi yana ɗaukan fa'ida. Kamar yadda muka faɗa jiya ne, kana iya littafi ɗaya wurin malami bakwai daban-daban, kuma kowane daga ciki zaka iya amfanuwa. Muna fatan Allah ta'ala ya saka da alheri. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka zaunar da ƙasar mu da ƙasashen musulmi lafiya. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka wanda yake.